Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, domin halartar taron Hukumar Kula da Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa an hango wani ayarin sojojin Rasha ɗauke da manyan makamai na ci gaba da taruwa a kusa da birnin Kyiv na ƙasar Ukraine. Daga fagen wasanni kuwa, ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lionel Messi ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da zama a kulob ɗinsa na PSG. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran duniya daga nan tashar Prime Time News. Sunana Gaddafi Yakubu, ni ne zan gabatar da labaran, don haka sai ku gyara zama domin kallon labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, domin halartar taron Hukumar Kula da Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNEP da ke cika shekara 50 da kafuwa. Fadar shugaban ƙasa ta ce a yau Talata 1 ga watan Maris Shugaba Buhari ya tafi Kenya domin halartar bikin hukumar UNEP na kwanaki 3 zuwa 4 ga watan Maris. Shugaban zai tafi tare da rakiyar ministocin harkokin wajensa da na muhalli da kuma mai bashi shawara akan harkar tsaro. Daga nan Buhari zai tafi London domin duba lafiyarsa, kuma zai shafe tsawon makonni 2, a cewar sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta wallafa. Lauyoyi masu riƙe da muƙamin sun yi Allah wadai da yunƙurin baiwa babban jojin ƙasar nan da shugaban majalisar dattawa da na wakilai rigar kariya. Wasu daga cikin manyan lauyoyin ƙasar nan sannan masu riƙe da muƙaman sun yi Allah wadai da ƙudurin baiwa babban mai shari'a na ƙasar nan rigar kariya da kakakin majalisar wakilai da na dattawa yayin da aka fara kaɗa ƙuri'u a kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 a yau. Kwamitin haɗin kai na wucin gadi na majalisar wakilai da na dokoki a kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 da aka yi gyaran fuska ya gabatar da rahotonsa tare da buƙatar sanya shawarwari 68 da aka samo daga masu riƙe da madafun iko da kuma na al'ummomi da suka bayyana ra'ayoyinsu a shiyoyin ƙasar nan. Guda daga cikin manyan lauyoyin ƙasar nan, Doke Rashid, ya ce ba tun yanzu ba 'yan majalisa ke yunƙurin baiwa kansu rigar kariya. Ya bayyana matakin sanya babban jojin ƙasar nan cikin ƙudurin a matsayin cin hanci. Yanzu haka dai shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnonin jihohi 36 su ne suke cin moriyar gajiyar kariyar. Gidauniyar Sarki Salman na ƙasar Saudi Arabia za ta ciyar da 'yan Najeriya kimanin 12,600 ta hanyar rabawa iyalansu kayan abinci a watan Ramadana da ke gabatowa. Ƙungiyar ta bayyana cewa iyalan musulmi 2,300 a Najeriya za su amfana da tallafin kayan abincin a watan Ramadana domin su samu sauƙin rayuwa. Ta bayyana hakan ne a lokacin da take ƙulla yarjejeniyar bayar da aikin ciyarwar da ƙungiyar jin ƙai ta Abubakar As-Siddiq Philanthropy take yi. Da suke sanya hannu a kan yarjejeniyar a Abuja, sun bayyana cewa manufar aikin ita ce ciyar da 'yan Najeriya musulmi kimanin 12,600 da ke fama da matsanancin talauci. Daga jihar Kaduna, gwamnatin Kaduna ta gargaɗi al'ummar jihar da su yi hattara saboda 'yan bindiga sun sanya ababen fashewa a asibitoci da makarantu da sauran wuraren taron jama'a a jihar. Ma'aikatar Tsaro da Harkokin Cikin Gida ta Jihar Kaduna ta ce ta gano hakan ne bayan bayanan sirri. Kwamishinan kula da ma'aikatar Samuel Aruwan ne ya sanar da hakan. Ya kuma ƙara da cewa 'yan ta'addan na yunƙurin cutar da al'umma ta hanyar dasa ababen fashewa a makarantu da asibitoci, gidajen abinci, wuraren ibada da manyan hanyoyi, otal-otal da wuraren shaƙatawa. Amma ya ce hukumomi na aiki ka'in da na'in don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma da na gwamnati. Daga ƙasashen ƙetare, an gano wani ayarin sojojin Rasha ɗauke da manya-manyan makamai na ci gaba da taruwa a kusa da birnin Kyiv na ƙasar Ukraine. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an ƙasashen biyu suke kawo ƙarshen zagayen farko na tattaunawa don tsagaita wuta bayan shiga tsakani da maƙociyarsu wato Belarus ta yi. Hotunan da tauraron ɗan adam na Max mallakin Amurka ya ɗauka daga sararin samaniya na nuna sojojin na ɗauke da manya-manyan makamai, ciki har da jiragen yaƙi da tankoki, sun yi sansani a wani gari da ke ƙasar da bai wuce tazarar mil 40 da ke birnin Kyiv ba. Mafi yawan dakarun na shiga Ukraine ne daga ɓangaren arewa, wato iyakar ƙasar Belarus, yayin da wasu hotunan ke nuna irin mummunan ta'addancin da wannan yaƙi ya yi a cikin kwanaki 5, domin ana iya ganin tarkacen gidaje Da kuma tankokin yaƙi da aka lalata a wannan gumurzu. Daga fagen wasanni, ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lionel Messi na da niyyar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakar wasa mai zuwa, duk da rashin jin daɗin yadda magoya bayan ke caccakarsa a kafafen yaɗa labarai a ƙasar Faransa. To, ƙarshen labaran kenan. Sunana Gaddafi Yakubu, nake cewa mu kasance lafiya.